Abdulmuminu Kofa, kafin Allah ya kwaɓe ka, ka gaggauta janye wannan magana. Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Kofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a ba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babi na yan'uwantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar, ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, yardaddun Allah ne. Wallahi sai mun maka bakar addu'a dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Uwar me aka yi mana da za a ce za a sa mana wani haraji? Gaya mana abin da aka yi mana. Wallahi yan uwa, wannan maganar ta harajin nan fa, haɗarinta da illata ya fi cire tallafi fa, ya fi cire tallafi, ya fi cire tallafi. Saboda haka mu ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Wannan kuma ɗan majalisar nan Abdulmuminu Kofa, wallahi ina ma nasiha, ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. In ka ki, wallahi sai mun maka bakar addu'a, Allah ya lalata ka. Wallahi tallahi, ka miƙe a majalisa ka ce wai kai ka yadda a kaka ba mana haraji a wannan halin da muke ciki. Da izinin uban wa? Wa ya aike ka? Uban wa ka wakilta? Wa ya tura ka? Da wa kuka tattauna? Duk wani iskanci da zai faru a arewacin Najeriya, ku ne masu miƙewa a majalisa. Abdulmuminu Kofa, you should mind yourself. Ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka, ka shiga taitayinka. Ba mu tura ka majalisa dan ka je ka sa mana hannu akan a ba mana haraji ba. Wala ba mu aike ka ba. Kuma a babi na yan'uwantaka na musulunci, muna ma nasiha, ko ka janye wannan maganar, ko kuma kai da mulki har a tashi alkiyama. Mu nan da kake gani yardaddun Allah ne, yardaddun Allah ne. Wallahi sai mun maka bakar addu'a dan ba mu tura ka ba, ba mu aike ka ba. Uwar me aka yi mana da za a ce za a sa mana wani haraji? Gaya mana abin da aka yi mana. Ka miƙe kai zubur. Gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Ƙauran Bauchi, wallahi da ya fashin baki sai daga bana ya faɗi. Ya ce abin da yake albashi a jiharsa a wata 4 billion, biliyan 4. Ya ce idan aka kakaba wannan harajin, ya ce zai dawo biliyan 2. Kaga za a kori ma'aikata. Mai an san huɗu ya dawo biyu. Kuma tsarin nan da suka yi fa, in an tattara harajin gaba ɗaya za a kasa shi kashi 100, kashi 70 gwamnatocin jihohi za a baiwa, kashi 30 gwamnatin tarayya ce za ta riƙe. To ai ba kama jiban shi kashi 70 ɗin za a raba ne. Jihar da tafi yawan hada-hadan kasuwanci ita ce mai rabo mafi tsoka. Tsakaninku da Allah, a Najeriya ina ne aka fi hada-hada? Minhum takhrujul fitna wa ilayhim ta'udu. Kaga an ƙara ansha kuɗin mu an mai da shi can. To ba mu yadda ba. Jama'a, wai daga Mali muka zo ne? Yan waye mu? To ba mu yadda ba. Ko ku kun yadda? To ni a madadin musulmai na arewa ba mu yadda ba. Ko ba ku tura nin wakilce ku ba? Ni ba wakilin ku ba ne? To ba mu yadda ba.
Ba mu yadda ba gaskiya.
Ba mu amince ba. Kuma ba za ta yiwu ba.
Gaskiyar magana.
Kuma wallahi ina faɗi da babban murya, duk wanda ya je ya sa hannu, sanata ne, ɗan majalisa ne, wallahi sai ka ci ubanka. Iya maganar kenan. Wallahi duk wanda ya je ya saka mana hannu akan wannan dokar, wallahi tallahi ba za ka zo ganin gida ba. Ba wata addu'a. Mu muka zaɓe ka, wallahi sai ka jefu, sai mun yi raga-raga da kai. Ba ku zuwa sai sha.